Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da kasancewa wannan lokaci kuma a tashar mu na Zidarussunnah TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku akan lokaci. Mun gode. Insha Allah yau mun kawo muku yadda za ku gyara hammata. Idan an gyara jiki, kada a manta cewa akwai inda yake da muhimmanci da a kula da shi, musamman ma bayan an aske gashin gurin. Akwai hanyoyi da za a bi don hana wajen yin baƙi. Ababe da dama ne suke kawo hammata ta yi baƙi, ko da an aske gashin gurin, yawan zufa da amfani da man cire gashi, gashin hammata da yawan ƙiba da kuma amfani da turare masu ƙarfi a hammata yakan jawo yin baƙin hammata. Ga hanyoyi kamar haka: amfani da man kwakwa. Babban abin da ake amfani da shi a wajen haɗa man zamani shine man kwakwa, domin yana ɗauke ne da sinadarin ƙara haske kuma yana da vitamin E. Shafa man kwakwa a hammata a kullum, a yi minti 10 kafin a yi wanka. Bayan an yi haka, sai a wanke da sabulu mara ƙarfi wanda sinadaran da aka haɗa da shi ba mai zafi ba ne, sai a wanke da ruwan ɗumi. Amfani na biyu, amfani da gurji da lemun tsami. Kamar yadda aka sani cewa ruwan lemun tsami na daɗa hasken fata, haka kuma gurji shi ma yana ɗauke da sinadaran ƙara wa fata haske da kuma sanya ta ta yi laushi da sulɓi. A haɗa ruwan lemun tsami da markaɗaɗɗiyar gurji a guri ɗaya, sannan a shafa a hammata, a bari ya jima na tsawon mintuna 10, sannan a wanke da ruwan ɗumi. Sannan akwai garin kurkum da ƙwai. Kurkum ma na daɗa wa fata haske. Za a iya kwaɓa garin kurkum da ruwan ƙwai, sannan a shafa a hammata, bayan mintuna 10 zuwa 15 sai a wanke da ruwan ɗumi a kullum kafin a yi wanka. Aski: a daina barin hammata da gashi, a yi ƙoƙarin aske shi a lokacin da ya fito, domin idan da akwai gashi a hammata zai hana gumi bushewa, zai fara tara shi ya yi ta bada wani irin wari a wurin. Sai a ga ko da an fesa turare sai a ji ƙamshin turaren daban, warin hammatan kuma daban. Yin amfani da waɗannan ababen wajen gyara hammata zai rage warin jiki da kuma hana fesowar ƙuraje da fitowar baƙar kala a ƙarƙashin hammata da kuma rage gumin hammata. Mun gode da kallon tashar Zidarussunnah TV. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله، قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.